Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken suna amfanin ilimi aiki da shi. Sai dai kuma yau shirin namu ya zo muku da wani sabon salo, muna tare da wata babbar baƙuwa. Malama, barka da zuwa.
Kallon mu za su ji sunanki da taƙaitaccen tarihinki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم المصطفى محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da farko dai sunana Ruƙayya Muhammad Salisu Madalla, kuma mahaifina ɗan garin Bauchi ne, sannan kuma mahaifiyata 'yar Zaria ce. Na fara karatu a nan a Abuja AYA, daga nan na zo na ci gaba da karatu a nan Madalla Islamic Training Center, inda na zauna a gurin wani malami, Malam Adam Suleja, wanda shi ne ya kasance Amir ɗin Suleja. Da farko mun zauna da shi a nan Madalla, yana malamin makarantar Islamic Training Center ne. Daga nan kuma sai ya koma Suleja, ya kasance amiri a wannan garin, wanda Allah ya mishi rasuwa tun shekarun baya da suka wuce. Daga nan sai na ci gaba karatu a Fodiya Suleja, wanda har Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaka muka gama, muka zana jarabawa, muka shiga secondary school a Wuse, Government Girls Secondary School, Sabon Wuse. Bayan mun kammala, ko da yake tun kafin mu kammala, idan mun dawo hutu haka mukan je asibiti muna koyan, da yake muna so tun kafin mu gama muna so mu yi nursing school ne, to sai ya kasance mukan je mu yi, muna practicing haka nan a asibitin, har dai ya kasance mun yi kusan 3 years a asibiti, har muna ma yin aikin a cikin asibitin. To lokacin da kafin mu da muka gama secondary school ɗin sai muka zo. To da yake kowane lokaci kuma kafin nan, lokacin muna secondary school, mukan halarci daura a Ɗan Magaji, wato Islamic Center nan Ɗan Magaji. Mukan je daura duk wanda ake taro, wanda malam ya malama suke ake shiryawa dai kowane hutu na ɗan lokaci akan shirya wannan taro saboda a ƙarar da kaman 'ya'yan 'yan uwa da ba su da ya kasance da yawa, tunda sukan halarci makarantu da yawa na wannan, sukan haɗu saboda haka, saboda gyara tarbiyyarsu, sannan kuma da ɗabbaƙa su akan wannan hanya da nuna musu hanya madaidaici, hanya ta daidai wanda za su fahimci yanda wannan yake. Malam ya sa a ɗabbaƙa wannan abun, wanda kuma kowanne da muke samu muna halarta, kuma da ƙoƙarin malam da sauran 'yan uwa da kuma iyaye. Haka kowane hutu muna halartar IBC na daura da ake yi. To ana haka ne wani daura IBC mun je, sai aka sanar da mu, aka ce ana so za a ɗauki wasu za su tafi makaranta a Iran, wanda za su samo, wanda za su ƙaro ilimi, wanda za su zo su amfanar da wannan harka, da musamman da yake malamai mata a cikinmu a wannan harkar sun yi ƙaranci. To ana so wanda za su je su ƙaro karatu, wanda za su zo su ƙarar su ma abin da suka samu su ɗabbaƙar, su amfanar da al'umma a cikin wannan. To sanadiyyar haka ne ya sa muka tafi can Iran karatu, inda muka yi Shekara 6 muka yi karatu a can. To kuma dama tun kafin dai tafiyan mu nan, malam ya nuna mana lokacin kafin mu tafi, malam ya nuna mana cewa karatun nan karatu da daɗi da, amma karatu kafin a ji daɗin shi fa sai an sha wuya. Wannan wuri da za mu tafi ba wai don mu je mu ji daɗi mu yi wannan ba ne, a'a. Karatu dama duk inda aka ce karatu da mutum zai karatu sai an daure, sai an ba da juriya da dakewa akan wannan karatun da za a yi. To saboda haka ne an muka tafi da wannan tunani da kuma hadafin da ya kai mu wannan karatu na cewa mu je mu samu ilimi na wanda za mu ƙara mu amfanar da al'umma.
To Malama Ruƙayya, sannu da zuwa. Lallai ke kika dace da wannan shiri namu na amfanin ilimi aiki da shi. Dan saboda tsananin neman ilimi har kika ziyarci Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kika yi karatu har na tsawon shekara 6. Na haka sai mu juya tambayar mu ga malama, don Allah malama, a samu bayanin menene amfanin ilimi kuma ya za a yi mu aiki da shi.
To kamar yadda malama ta ce wai an dace da wannan, wannan ba muhalli na ba ne, a nan ya kamata a kawo malamai ne wanda suka fito. Mu har yanzu a matsayin matakin ɗalibai muke, bai kamata a ce wai mu muka dace da wannan shiri ba, kawai dai irin ne an yi wannan dai ma ne da aka dai buƙaci dai mu ce wani, amma lallai ba mu muka dace da wannan shiri ba, wanda suka dace suna nan su ne malamai, wanda mu kuma har yanzu ɗalibai muke. To amma dai zan ce wani abu kaɗan daga ciki wanda aka ce akan me muka fahimta akan muhimmancin ilimi da kuma aiki da shi. To sai dai a nan zan iya cewa gaskiya ilimi wani yana da wani faffaɗan abu ne wanda yake da ma'anoni, yana da ƙunshe da wasu ma'anoni da yawa, wanda zan iya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne, yana wa ma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, bai halicci mutane da aljini ba sai don su bauta mishi. To kun ga ta ya za a yi mu bauta ma wannan Allah subhanahu wa ta'ala? Dole ne ya kasance na ɗaya mu san Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mu san mu kanmu ta ya za a yi mu bauta mishi. Mutum dole ne ya san fari da baƙi. To idan baka bambance abin da kake so ka da kai ka bambance mahaliccinka da kuma abin da kake so ka bauta ma ba, ta ya za a yi ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala? Kun ga dole ne a ce mutum ya san abin da zai, ta inda zai ya bauta ma Allah. Kamar yadda malam shugaban Malam Ibrahim Yakub El-Zakzaky yake sanar da mu akan cewa ilimi, mu je mu nema ilimi, mu je mu nema ilimi, kamar yadda yake faɗa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi yana cewa utlubul ilma walau bisin, wato ku je ku nema ilimi ko da ya kai zuwa birnin Sin ne. Wannan yana nuna mana irin muhimmancin tafiya. Mutum ba zai taɓa cewa ya gama karatu ba ko kuma ya gama neman ilimi ba, saboda ta ilimin nan fa idan mutum ya same shi jahili, kamar misali yanzu nan a kamar yanzu ba mutum zaka je ka nemi abincin cin tuwonka ne, sannan ka ce shi kuma misali ta yadda za ka yi ka bauta ma Allah ka baka je ka nema ba. In dai har za ka iya zuwa ka je ka nemi abin da za ka sa ma cikinka, to shi ma haka neman ilimi ya, in dai har kana da ta hanyar da za ka je ka neme shi, ya zama wajibi a gare ka ka je ka nema ilimi ta yadda zai samu ilimin da zai samar da kai duka abubuwa biyu. An duniya ka kake so zai samar da kai, haka in lahiran ka kake so shi ma zai isar da kai gare shi. Saboda haka sai sa ilimi yake da muhimmanci a gare mu, mu je mu nema ilimi saboda muhimmancin shi.
To jama'a masu kallon mu, daga ganin wannan shirin namu na yau na musamman ne.
Idan yanzu ka kunna talabijin naku, lallai kallo ya bar ku. Amma ku gyara zama don ci gaba da kallon shirin namu amfanin ilimi aiki da shi tare da babbar baƙuwarmu.
To Malama Ruƙayya, wata shawara za ki ba masu kallon mu da mu kanmu ɗin akan amfanin ilimi da kuma aiki da shi?